Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau wannan shine zama na biyu yin cikon cikin bayani game da mutumin da yake sata a cikin sallah. Mun karanta hadithi na fari a cikin wannan karatu da muka fara shi a mako da ya huce, kuma yanzu hadithin na biyu ne za a cika insha Allah. Hadithin da Malam Bukhari ya rawaito ta hanyar sahabi da ake mishin kiya baban Huraira, da Allah tabbata gare sa, da yake cewa anna rajulan dakhala al-masjid yusalli, da ko wani mutumi da ya shigo masallaci yayi sallah, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nahiyatil masjid, ko manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sa yana gefe a zaune a cikin masallacin, da kuma wani ɗan gefe haka ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a zaune. Da wannan mutumin ya shigo yana sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa. Wannan mutumin da ya idar da sallah, ja'a fa sallama alaihi, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai sallama. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da sallama, ya ce mishi kuma irji' fa sal fa innaka lam tusal, ko ma ka sake sallah saboda baka yi sallah ba. Irji' fa sal, afwan, ta yi mishi ma ko ma ka yi sallah. Ya ga lokacin da ya shigo ya yi sallah a gaban shi, Annabi ya ga sallar da ya yi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye ya ce mishi ko ma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Bai ce ba sallah nan ba ta yi ba, kai tsaye ya yi babu ita. Ya kamata mu yi ta'ammuli kaɗan. Wannan mutumin ya koma ya sake sallah irin kan da ya ta fari, ya sake komawa zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake yin sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da sallama, ya ce mishi ko ma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Mutumin ku ya ƙara komawa ya yi sallah irin kan da ya da fari da biyun ma, ya komo ya sake sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da sallama, ya ce mishi ko ma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Ku diba ga har sau uku yana sallah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ba sallar ta yi amma ba ta, bai ce ba ka yi sallah amma sallar nan ba ta yi ba, a sake ta, a ta yi kai tsaye babu ita. Wannan mutumin da aka ce mishi zuwa na uku da yayi ya koma ya sallah bai sallah ba, ya buɗe baki ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya bin iya ba, koya mini. Allahu akbar, Allahu akbar. Babu girman kai, babu cewa ba a gaban ka ne sallah ba kaza da kaza ni to kaza. Bai ba wannan abubuwan, bai ka ba wani uzurin da ya hana shi ya yi sallah ba yadda ya kamata, kawai cayi bai iya ba he wannan. Saboda haka in ba haka ne ba ki koya mishi. Radiyallahu anhu sahabati ajma'in. Allah yadda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala mu kuma arzuta mu koyi da su ta fuskar komi da komi, musamman ma abin da mu sani ba ko ya shige mana wajen tambaya abin da mu sani ba ko abin da ya shige mana, musamman a wannan ɓangare. Da yawa suna tambaya da sun huta da rigingimu da jayayya da ce in ce a addini. Kaga mutum, Allah na tuba, mutum ka tambaye shi rukunan musulunci bai sani ba, amma irin matsalolin nan wanda a haka wa malamai tambaya, he sun yi taro, he sun zo sun yi wata ƙungiya misali, ko kuma sun zo sun yi jama'a, he sun zo sun taro sun tattauna kan wannan matsalar domin su huddo jawabi. Amma ya ga mutum bai san rukunan musulunci ba, ya zo ya dinga kusance irin wannan manya, an ce mishi wannan abu kaza kuskure ne, yanzu tun da muke kuskuren kenan, tun da kaza iyayen mamma kaza da abubuwa daban-daban. Subhanallah, Allah ya sa mu gane ya rab. A taƙaice dai wannan sahabi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya koya masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine ya ce masa idza qumta ila salati fa asbigh alwudu, idan ka tashi saboda yin sallah to ka kyautata arwalla. Kuma kyautata arwalla ma da aka ce hey mutum yayi karatu zai san me ake nufi da kyautata arwalla. Kenan ba arwalla ba kullu kalam, ba arwalla ba wanda take kawai yi ne kawai mutum zai yi kan da ya gani ya dace, ko kuma ya wanke gaban shi gabaki da sauran sai da sunan ya arwalla. A'a, yan arwalla kyautata yin arwalla yana dangane da mutum ya karatu ya ake arwalla. Na ɗaya kenan. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kyautata arwalla. Na biyu kuma ya ce mai thumma istaqbil qibla, sannan kuma bayan ka kyautata arwalla ka zo masallaci ka fuskanci alqibla, ka fuskanci alqibla fa kabbir, sannan ka yi kabbara. Wannan ita ce ake cewa kabbara harama.
Sannan kuma Annabi ya ce mishi waqra bima tayassara ma'aka min alquran, sannan ka sauka karanta abin da ya sawaka na daga cikin Qur'ani, suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, da abin da ya sauka bayan Fatiha. Ko da sura ka iya ka hardace kai, amma baka iya ba sai suratul Fatiha kaɗai ka ce wala dallin amin, shikenan ya wadatar. To bayan an kare karatu ko me zai yi, me zai yi? Shine Annabi ya ce mai thumma raka hatta tatma'inna raki'a, sannan ka yi ruku'i bayan karanta Fatiha, ka yi ruku'i har he ka nutsu cewa kana cikin ruku'i. Ba irin karatun da muka yi ba jiya muku manta ba, wanda kawai mutum zai zo wanda yake sata a sallah, ruku'i ma baya cikawa, wab wab ya dago shikenan, sai ka ce zakara, kamar kan da zakara ke ɗaukan abinci a ƙas. Sai ga mutum ya kai me ya faɗa a cikin ruku'in, ya nutsu a cikin ruku'in, shi dai oho, kawai dai sunan shi ya yi sallah. Wannan sallah ba ta yi ba, kamar kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore ta. Annabi ya ce wannan sahabi, ka nutsu cewa kana cikin ruku'i, thumma rfa' ra'saka hatta tadalla qa'iman, sannan kuma bayan ka nutsu a cikin ruku'i sai ka dago kanka, ka dago kanka ka miƙe, har sai ka nutsu cewa kana tsaye bayan ruku'i kenan. Ta'tadi, sai ka daidaita tsayuwa, sai ka daidaita da tsayuwa, ba kana dagowa ba irin kannawa suke. Hey, mu ne yanzu da koi da yawa suna nutsuwa a cikin ruku'i, amma daga an dago daga ruku'i sami Allah kawai an kai tun kama kammala miƙiya. Wannan kuskure ne yan uwa, wannan kuskure ne. Kun ga fa Annabi sallallahu alaihi wasallam kore sallan nan ya cayi babu ita. Sannan ko me za a yi bayan an dago daga ruku'i an daidaita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi thumma masjud hatta tatma'inna sajida, sannan kai sujuda sai ka natsu cewa a cikin sujuda kake, ba sujuda barin wanda bai kaiwa goshin shi kas ko kuma wanda zai taba kas da goshin shi ya dago ba, baya jimawa a can. Sannan kuma za a yi? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi thumma rfa hatta tastawiya wa tatma'inna jalisa, ai thumma rfa hatta tastawiya jalisan wa tatma'in, ka dago sannan ka dago daga sujuda har ka daga, thumma rfa hatta tastawiya wa tatma'inna jalisan. Bayan dagowa daga sujuda sai ka zauna. In ka zauna, ka zauna ka daidaita a wannan zaman da ake yi. Sannan kuma sai ka nutsu cewa i lalle a zaune kake, daram a zaune kake dam, ba zama na wanda a cikin zuciyarka kuma jikinka yana karkarwa kana so kake ka kai maza ka kai sujuda ta biyu. A so ake ka zauna ka nutsu har sai ka tabbata cewa a zaune kake. Sannan kuma sai ka kai sujuda ta biyu. Sannan kuma sai ka tashi, wannan raka'a ta farko kenan, sai ka tashi miƙewa ya zuwa kawowa raka'a ta biyu. Shine ya ce thumma rafa hatta tastawiya qa'iman. Yace mishi kuma thumma fa'al dhalika fi salati kulliha, kuma haka zaka dinga yi a sallar ka duk baki ɗaya, ko raka'a nawa ce, raka'a biyu ce, raka'a uku ce, ko raka'a huɗu ce. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wannan sahabi yadda zai dinga yin sallah, kuma ya koya mana mu ma, saboda kada mu je mu dinga yin asara a sallah. Mutum ya dinga yin sallah amma sallah ba ta yi ba, ya ji lahira ya tadda baya da maladan sallah, kuma ya tare da cewa yana sallah a nan duniya. Sai an bincika a gano yin ta ne yake yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore wannan sahabin cewa bai yi sallah ba. Kuma na lada babu sallah, balantana ma samu lada. Fa dan haka ya kamata yan uwa mu gyara halinmu, mu gyara duniyarmu ko lahirarmu ta yi kyau. Mu gyara duniyarmu, mu gyara ibadodin da muke yi, mu dinga yin su a bisa ilimi, mu dinga tambaya abin da mu sani ba. Kana yin kuskure, in ilimi ya iso zuwa gare ka to ka gyara. Wallahi ka gyara wannan abin tsakaninka da Allah, ba kai ba mutane su ce ka su ce, ka gyara. In ka tabbatar cewa wannan abin da ya zo ma gaskiya ne, kuma ka amince cewa wannan abin daidai ne, abin da aka gama kuma na kuskure ne, to ka sauya. Dan saboda mutum ya tafi lahira fa babu komowa ya ce ya gyara. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Inda ne daidai a cikin wannan hadisi, wajen sharha wannan hadisi, inda ne daidai Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sani dacewa daidai, inda ne kuskure ko tuntuɓe harshe kuma daga ni ne daga shaidan, Allah mai gafara da ni da ku. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.